So za ka ga muna ta kukan cewa babu aikin yi, ƙasa ta lalace, matasa ba su da aikin yi. Haka ne, ai da gangan aka lalata mana ƙasar, da gangan aka lalata mana nahiyar Afirka mu.
Lalata. Na'am.
Amma fa ni a nawa ban yarda cewa babu aikin yi ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani da ya zo yana roƙo, ya bayyana, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce me? Li'an ya'khudha ahadukum ahbaluhu thumma yati al-jabal fayati bi huzmatin min hadabin ala zahrihi fayabi'uha fayakunu Allahu biha wajhuhu khairun lahu min an yas'ala an-nasa atawhu aw mana'uhu.
Na'am.
Mutum ya ɗauki gatarinsa ya tafi jeji, ya hau kan dutse, ya saro itace, ya yayyanka shi, ya ɗaura shi, ya ɗauko a kafaɗarsa, ya taho gari ya zo ya sayar, ya samu kuɗin, ya soka a cikin ramin aljihun shi. Wannan shine zai kare wato mutuncin fuskar shi da darajar shi.
Na'am.
Ya fi alkhairi da ya je ya miƙa wa mutane hannu yana roƙon su ko su bashi ko su hana shi. Kaga kenan in an mana misali da itace, ai ba itace ba ne kawai abin da mutum zai yi.
Kaɗai ƙwarai.
So akwai abubuwa in gwamnati ba ta da iko ba za ta iya ba da kowa da kowa aiki ba, to Allah yana da ikon da zai ba kowa da kowa aiki.
Allahu akbar.
Inna ardullahi wasi'a.
Ƙwarai.
So ƙasar Allah tana da faɗi. Mutum ya yi ƙoƙari. Za ka ga cewa Malam Umar, yara a titi 'yan ƙanana za ka ga sun kasu kashi biyu.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Kashi na farko za su zauna suna jira ka zo ka ba su. Kashi na biyu sun kasu kashi biyu. Kashi na farko daga cikin kashi biyun naka ga waɗansu sun riƙe ruwa da ɗan omo da abin goge gilas. Kana tsayawa za su zo su fara goge gilas ɗinka. Ma'ana suna neman su ci da gumin goshinsu.
Mm.
Wasu za ka ga sun hantare su, sun kore su.
Mm.
A ba hantaransu za ka yi ba. Su irin waɗannan ƙarfafa musu gwiwa za ka yi, domin ya nuna maka cewa shi ba so yake ka bashi kawai balash ba tare da ya sha wahala ba.
Mm.
A ya zo ya goge maka, yawwa ya goge maka, ƙarfafa masa gwiwa.
Ba a ɓagas yake so ba shi sa. Na'am.
Wancan kuma da ya zauna shi ba zai komai ba, sai ka kalle shi. Shi wannan da ya ka ɗauko ka bashi, ka bashi fiye da abin da ya cancanta.
Mm. Ya cancanta ma. Na'am.
Wannan ɓangare kenan. Ɓangare ne zakan su ƙanana ne, ko kuma za ka same su cewa suna da nakasa ko a hannu ko a ƙafa ko a wani abu, amma sun kawo wani abu suna sayarwa a wannan wurin.
Mm. Mm. Yar ashana ce, ɗan kaza ne, ɗan mm.
Ko mota ne su kawo maka kayan ƙanshi, sai ga wannan na ƙanshi da zaka sa a mota, ga wannan maganin ɓera ne, ga wannan kaza.
Ƙwarai.
Wannan ba koransu za ka yi ba, domin wannan yana da zuciya da zai iya neman nashi, so yana neman wa zai taimake shi.
Mm. Ƙwarai.
Za ka samu tsoho yana tafiya da ƙyar, amma sai ka ga wani lokaci ya riƙe tishu a hannunsa, wato ɗan kwalin guda ɗaya, guda biyu, guda uku.
Ƙwarai. Mm.
Wannan tsoho yana gaya maka cewa ni ina da zuciya zan nemi nawa na kaina ne. In ana sayarwa 1,000, 2,000, karɓi sai ba shi 5,000, sai je ya sake so wani sai ya kawo.
Allahu akbar. Na'am. An ƙara mai ƙarfin jari.
An ƙara mishi ƙarfin jari kuma an nuna masa cewa ana tausayin shi.
Mm. Mm.
Amma wancan da zai zauna kawai in ka dube shi zai ɗauke kai goya ka ya yi gudu da shi, amma ya ƙi komai, ya zauna yana jira kai ka je kai wahala ka kawo ka bashi.
Maji ƙarfi ga lafiya.
Irin waɗannan ne in sun haifi 'ya'ya suke sake suke yawo a titi. Kaga yaro ƙarami ɗan shekara 4, 5 an sake shi waje ya nemi abinci da kanshi.
Mm.
Wannan yaron ya ake so ya zama? Ana dasa mana bama-bamai wanda yake time bomb ne, wanda akwai lokacin da su fashe.
Shi.
So saboda haka nake kira ga matasa da su yi ƙoƙari su yaƙi birnin zuciyarsu domin su jajirce su nemi na kansu.
Mm. Mm. Mm.
Duk mutumin da ya tashi yake neman wani abu, to Allah maɗaukin sarki zai taimake shi, zai samu wannan abu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.